Bisa dukkan alamu dai, buƙatar motocin ɗaukar marasa lafiya a Najeriya ta ƙaru cikin 'yan shekarun nan saboda yawan matsalolin haɗuran mota da hare-haren bama-bamai da na bindiga da gobara da ma wasu bala'o'in da kan haddasa hasarar rayuka da jikkatar bil'adama. To sai dai kuma bayanai na cewa saboda rashin kyakkyawan tsari da ingancin ayyukan motocin na ambulan, wasu lokutan farar hula marasa ƙwarewar aikin agaji ne kan kwashi waɗanda suka jikkata a keke napep ko a babura ko ma a wulbaro zuwa asibitoci, lamarin da ka iya ƙara ta'azzara halin da suke ciki.
Da na tashi sai na tafi a firgice, sai na tari ɗan goyon, na ce kai ne unguwar mu Sabon Layi, sai ce a'a, ai sai dai a kai ka asibiti. To shine sai tafi kai na asibiti, ina zuwa aka sauke ni a wurin a asibitin nan, to aka samun ruwa aka ma allura. Na ga wani ma a wheelbarrow, musamman mutum ne kuma a wheelbarrow aka sa shi.
To amma fa hukumomi da ƙungiyoyin agaji na cewa suna bakin ƙoƙarin su a yanayin da ake ciki a Najeriya wajen kai ɗauki da kwashe mutanen da bala'i ya rutsa da su cikin gaggawa zuwa asibiti kamar yadda tsarin ƙasa da ƙasa ya tanadar. Duk da haka, ma'aikatan agajin da masu lura da lamura na cewa nisan inda aka samu bala'i ko rashin hanyar mota da matsalar hanyoyin sadarwa da ƙarancin motocin ɗaukar marasa lafiyar da ma yadda wasu lokuta jama'a farar hula kan yi dafifi da shishigi a inda aka samu bala'i na kawo gagarumin cikas ga aikin ceto.